ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin Sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda yau muke 10 ga watan uku shekara 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 23 ga watan takwas shekara 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi muna karatun littafin Adda'u Waddawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, wallafar al'imam Ibn al-Qayyim al-Jauziya, wanda ya rasu hijira na shekara 751, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Babin da muke karatu a ciki har yanzu dangane da abun da ya shafi so, ababen da mutum yake so da muhimmancin ababen da kake so da kuma tasirinsu a cikin rayuwarka, dukkanin rayuwa ta duniya da ta lahira, ababen da kake so kake ƙauna suna da tasiri a cikin kyawun rayuwanka ko kuma rashin kyawun wa'annan nau'uka na rayuwa naka. Wanda a babin da ya gabata malam yana muna magana dangane da abin da ya shafi son Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shine ƙoli. Sannan daga ciki kuma sai muke karanta alamomin soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki a wajen bawa. Idan kana son ka gane kana son Allah ko yaya geji da kake son Allah Maɗaukakin Sarki ko waninka, shine ka dubi soyayyar mutum ga littafin Allah Maɗaukakin Sarki, Alkur'ani mai girma, wanda a ciki ya kawo muna manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi da aka saukarwa Alkur'ani, amma yakan sa wani shi cikin sahabbai ya masa karatun Alkur'ani, shi kuma yana sauraro, kamar yadda ya umarci Ibn Mas'ud ya masa karatu, har yake tambayan shi, ya zan karanta ma Alkur'ani alhali kai aka saukarwa Alkur'ani? Manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, ina son in ji karatun a wajen wani na. Ibn Mas'ud ya karanta daga farkon Suratun Nisa.
Har ya sauka kan aya ta 41, fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Ya ce yana ɗago kanshi sai ga idanuwan manzala sallama suna zub da hawaye saboda kuka. Hakanan ya ce muna sahabban manzala sallama duk lokacin da suka taru sukan sa waninsu ya karanta musu Alkur'ani, su dinga sauraron wannan karatu na Alkur'ani, kamar irin su Abu Musa sukan ce da shi: "Zakirna rabbana, tunatar da mu Ubangijinmu." Abu Musa ya karanta musu Alkur'ani, wa hum yastami'un, ya ce su kuma su zamanto suna sauraren wannan karatu. So nan su da ababen da a satin da ya gabata muka tsaya a kansu. Ina ga muna cikin shafi na 298 ko 298. Wannan yake nuna muna cewa lallai shi Allah Maɗaukakin Sarki akwai ababen da soyayyarsu yake komawa zuwa ga son Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Ubangiji yake so, to son wannan abun yana komawa ne zuwa ga soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Son annabawa ne, son mala'iku ne, son littattafai ne, son masallatai ne, son wasu garuruwa ne da Ubangiji ya fifita su, Makka da Madina, wa ma'ila dhalik, suna koma zuwa ga soyayyar Allah. So cikin ababen da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, akwai abin da Ubangiji ya fi son shi a cikinsu. So abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son shi, so tsananta soyayya a gare shi yana komawa ne zuwa ga soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. So shi yasa ya kawo muna daga cikin alaman bawa yana son Allah shine ya dubi soyayyarsa ga littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Domin duk abin da mutum ke so, ko wani ɗan adam ne, za ka ji kana son maganar shi, wata ce kake so, kana son zancenta. So min babi aula a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kamar yadda muka karanta, shi son Alƙur'ani yana zuwa wa bawa da albarkatu ta kowane ɓangare a cikin rayuwan shi. Domin shi Alƙur'ani ɓangaren tilawar shi daban, ɓangaren ma'anoni da hukunce-hukunce da ya kunsa daban. Shi tilawar ka karanta ko baka san ma'anar ba, falalan daban, ladan daban, ba sai ka san fassarar ba. Ko a karanta ka saurara, ladan da za ka samu da albarka yana da yawa. Shi yasa manzo Allah sallama ya ce: "Wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ata fihi wa huwa shaqqun alayhi," ya ce, "falahu ajrani." Mai karatun Alqur'ani yana tuntuɓe, yana koyo, yana faɗi tashi a cikin karatun, saboda shi ɗan koyo ne. Manzo Allah sai ya ce ladan shi kala biyu ne: ladan wahalar da tuntuɓen daban za a bashi, ladan karatun kuma daban. Manzo Allah sai ya ci gaba da cewa: "Alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati kiramin barara." Yace wanda kuma yake karanta Alqur'ani wa huwa mahirun bihi, yana gwani, ya kware da karatun, ma'a safaratin kiramin barara, yana tare da wasu mala'iku ranar alkiyama. Shi ba cikin mutane ba, cikin mala'iku za ka gan shi, mala'ikun ma manya masu matsayi da daraja. So Alkur'ani yana ba da wannan. Shi yasa za mu ga duk abin da yake da alaƙa da Alkur'ani, to a cikin nau'ukan wannan abun za ka ga babu kaman shi, ya yi fintinkau, ya tsere. Mala'ika da yake kawo wahayin Alkur'ani, mala'ika Jibril, shine shugaba, duk mala'ika ba wanda ya kai shi.
Shine shugaban mala'iku. Idan muka dubi watan da aka saukar da Alkur'ani din, shine watan Ramadana, mun san falalan shi. A cikin Ramadanan ma in muka dubi daren da aka sauke shi, shi ma za mu ga daren daban ne, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya koɗa daren ya ce khairun min alfi shahar, shi kaɗai daren ya fi wata 1000 alkhairi, saboda me yasa? An saukar da Alkur'ani a cikin shi. Idan muka dubi garuruwan da ake saukar da Alkur'ani din, Makka ko Madina, sai muga su ne mafifita garuruwa, sai da Allah ya yi rantsuwa ya ce la uqsimu bi hadhal baladi wa anta hillun bi hadhal baladi. In muka dubi wanda aka zaɓa don a aiko shi a bashi saƙon ida Alƙur'ani, manzo Allah, sai mu ga shi kuma duk cikin halittun Allah shine mafifici, babu kaman shi. So haka kuma abun yake gangarawa a cikin al'umma, gwargwadon riƙo, kula, damuwanka da littafin Allah, gwargwadon matsayinka. Manzo Allah sallama ya ga wasu suna ma Abdullahi bin Mas'ud dariya dangane da sirarancin kafafun shi, kafafun shi sirara. Manzo Allah ya ce da su, ya yi rantsuwa ya ce kwabrinsa kaɗai ya fi girman, ya fi nauyin dutsen Uhud nauyi a mizani ranar alkiyama, saboda shi yana daga cikin maɗauka Alkur'ani. Alkur'ani yana sa nauyi. Daga cikin nau'ukan hisabin da za a yi ranar alkiyama, bayan an auna yawan aikinka ko ƙirge kenan hisabi, sannan kuma akwai mizan, shine nauyin aikin, saboda wani aikin ƙarami amma kuma yana da nauyi, ya fi ayyuka da yawa. Akwai awon nauyi, akwai ƙirge kwara-kwara, akwai kuma shi mutum ɗin kanshi za a ɗauke shi shi ma a sa shi a sikeli, saboda kyakkyawan ayyukanka na alkhairi a duniya su suke sa ka yi nauyi ranar alkiyama. Manzo sallama cikin hadisi har yake cewa za a zo da wani babba ƙato, amma kuma bai kai fifiken sauro nauyi a mizanin shi ba, saboda rashin ayyuka na alkhairi. So Alkur'ani yana daga cikin abin da yake nauyaya mizanin bawa, kamar yadda Allah ya faɗa cewa inna sanulki alaika, sai ya ce qaulan thaqila. Allah ya ce lalle mu za mu baka wace irin magana mai nauyi, magana wacce take mai nauyi. Aisha ta ce in Annabi sallama yana kan kafafuwanta, in ana mishi wahayi sai ta zame kafafuwanta, ba ta iya ɗauka saboda nauyin da yake yi. Sahabbai suka ce raƙumi in manzo Allah sallama yana kai, in ana masa wahayi raƙumin yakan kwanta a ƙasa har sai ya miƙe haɓan shi saboda nauyin baya iya ɗaukan nauyin. Duk sanyi da tsananin sanyi sukan gane in ana mishi wahayin Alkur'ani saboda zufa zai dinga karayowa daga jikin shi. Sannan hatta su ahalus samawa ko wayanda suke sammai gaba ɗaya, in za a yi wahayin Alkur'ani suna samun canjin yanayi a duka sammai guda bakwai. Da manzo Allah sallallahu yake fassara faɗin Allah hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqq wa huwa al-aliyyul kabir. Yace idan za a yi wahayin sammai gaba ɗaya sukan kama girgiza, mala'iku suna jin wani ƙara ka annaha silsilatun ala safwanin, kamar dutse da ƙarfe suna karo. Duk wayanda suke cikin sama za su suma. Za ta da shi aminul wahayi wanda Allah ya amincewa ko mala'ika Jibril, sai a karanta mishi gwargwadon ayoyin da zai zo wa manzo Allah sallama da su. A lokacin ba mala'ikan da ke sama wanda ya san me yake faruwa sai mala'ika Jibril. Da an gama wahayin so sai a tada wasu mala'iku da za su yi rakiya kawo wahayi, su ne wanda Allah yake cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Allah ya ce sai shine masanin gaibi, baya bayyanar da gaibinsa ga kowa sai wanda ya zaba.
Ya yarda da shi cikin manzanni. Sannan za a sanya gabansa da bayansa dakarun tsaro. A taho daga can sama, mala'ikun sama ta shida da an iso za su fara tambayan mala'ika Jibril. Za su ce mishi, ma za ƙala rabbuna? Saboda a lokacin sun farfado, sun dawo daga sumar da suka yi, sai suna tambayan shi, mai Ubangijinmu ya ce? Sai ce musu, ƙala al-haq wa huwa al-aliyul kabir. Allah ya faɗi gaskiya, shine maɗaukaki mai girma. Ba ayoyin zai gaya musu ba, ba wanda isa ya san ayoyin daga mala'ika Jibril sai manzon Allah sallama. Yadda shaidanu suke da gwagwarmaya wajen lalata rayuwan ɗan adam da kautar da shi akan shirya, da za su yi yunƙurin wahayin da ake kawowa su sace shi, wani ayan sai ya zama kamin mu ji shi a bakin manzo Allah sai dai a ji a bakinsu saboda su lalata wahayin. Amma sai Allah ya hana haka, sai ya tsare saman. Shi yasa da ake saukar da wahayin suka ce, anna lamasna sama'a fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Suka ce sun nemi su tafi ta ƙofofin da da suke hawa su tafi sama. Suka ce sai suka samu ko'ina an cika shi da dakarun tsaro na taurari masu aman wuta. Haka kuma wani waje suka ce, wa anna kunna naqa'udu minha maqa'ida lis-sam'i, sai suka ce faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada. Suka ce da muna da hanyoyi da muke bi saboda zuwa sato zance daga sama. Suka ce amma duk wanda ya bi hanyar yanzu zai je ya ji lahu shihaban rasada, zai je tarar da wata tauraruwa mai aman wuta ta yi kwanto tana jiran isowan shi. Farko da suka gagara tafiyan ba su san me yake faruwa ba, suka ce wa anna kunna la nadari ko asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Suka ce ban mu sani ba, akwai abin da ke faruwa, akwai abin da zai wakana da mutane, amma ban mu san sharri ne ake nufin su da shi ko kuma wata shirya ne ubangijinsu zai ba su ba, saboda sun fahimci sun gane akwai wani canji a yanayin tsaron sama. Suna neman dalilin sai suka tadda manzo Allah sallama yana karatu a Ta'ifa ko, suka kewaye shi suka yi da'ira suna ta sauraro. Su da kansu suka tafi suna cewa inna sami'ina qur'anan ajaba, suka ce mun ji wani abin karantawa ajaban mai ban mamaki, yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Su mahallu shahid a ciki wannan yana nuna maka girman alqur'ani mai girma. Manzo Allah sallama ya kasance idan aka yi mutuwa da yawa a lokacin shi aka kawo gawawwaki, in za a tona musu kabari guda ɗaya, to abin da annabi yake tambaya a cikin mutanen kawai zai tambaya wa ya fi su alkur'ani, wane to shine a gaba ta gefen gaban alkibla, sai ce sai waye, sai wane to shine a bayansa. Haka za a jera su. Su kenan a rayuwa ta barzakh alkur'ani yana da matsayi, ranar tashin alkiyama alkur'ani yana da matsayi. Kuma kamar da muka sha faɗa, ba lallai sai ka haddace shi da kaya zauna ba, ka zama dai abokin alkur'ani. Ai akwai ɗauka ka buɗa, ka zama kana yawan karanta shi koyaushe, ya zamanto ka abokance shi koyaushe kana yawan shi. Abinda alkur'ani ya fi so yawan karantawa, shi yasa ma sunansa ya zama ƙur'ani, abin karantawa. Abin karantawa. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ƙara yassare muna hanyoyin yanzu, shine hatta wayoyin da suke hannunmu duka kana iya sauke musu shi mushaf ɗin gaba ɗaya a alkur'ani. Duk inda ka zauna kawai za ka buɗe, ba sai ka ɗauki babban littafi kana yawo da shi ba. A wayanka in ka karanta duka alkur'ani ne. Ko ina kake, in asibiti kake kana bin layin gani likita, za ka buɗe ka dinga karatun ka kame a zo kanka. Kai ko banki ka je kana jiran layi ya zo kanka, sai ka buɗe ka dinga karatun alkur'ani. Ya zama koyaushe kana, saboda duk ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya ba bayi, to zai tambaye su akan ni'ima. To muna da ni'imomin da za a tambaye mu yafi wanda za a tambayi magabata. Ubangiji zai tambaye mu ni'imar wayoyin hannunmu da na baka, me kai da shi na gode mini, me kai karatu kake ji da shi, Littafin Alkur'ani ka sauke a kai kake yawan karantawa, darussa kake sauraro a cikin shi, sai an tambaye ka wannan ni'ima. Mota da jirgin sama da aka kawo maka, tafiyar da za ka yi ta kwana 2, kwana 3, yanzu ka isa cikin awanni, to raran time ɗin me kai da shi? Me ka gode wa Ubangiji da wannan ni'ima? Wanda wayanda suka gabacin ba za su amsa wannan tambaya ba. Manzo Allah sallama naman akuya aka kawo musu shi da sahabbai, ya ɗauka zai kai bakin shi, sai da ya karanta musu wannan aya, thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Wallahi lallai tabbas za a tambaye ku a wannan yinin anin na'im, akan ni'imomin da aka yi muku, ballantana ni'ima ta wannan waya ta hannu ko. So don haka hanyoyi ne na karatun Alkur'ani cikin sauƙi, koyaushe ka zamanto mai yawan karanta shi. Alkur'ani yana tsarkake bawa. Duk lokacin da za ka yi karatun shi, tsarkinka zai ƙaru sama da kamin karanta shi. So wannan shine abin da yake gaya muna daga cikin alamomin son Allah Maɗaukakin Sarki, akwai son Alkur'ani mai girma. Ya ce fali muhibbi alkur'ani min alwajadi. Ya ce don haka duk mai son Alkur'ani yana da wani abu da yake samu, wadhauqi, yana da wani ɗanɗano da shi kaɗai yake samun wannan ɗanɗanon, walladhati, yana da wani jin daɗi da shi kaɗai yake jin wannan daɗin, wal halawati, yana da wani zaƙi da shi kaɗai yake jin wannan zaƙin, wasururi, yana da jin daɗi, bi ma'ana farin ciki da yake samu a rayuwa. Wanda yake karatu Alkur'ani na samun wannan adu'afu mali muhibbi sima'i shaitani, ninkin baninkin duk wani mai sauraron wata waƙa wai don ta kwantar mai da hankali, don ya ji nitsuwa da ita. So makarancin Alkur'ani shi yake samun ninkin ba ninkin nitsuwa da wannan. Fa idza ra'aita ar-rajula, mala ce in ka ga mutum, dhauqahu, ɗanɗanonsa, wa wajadahu, da abin da yake samu, wa tarabahu, da makyarkyatan shi, wa tashawwuqahu, da shauƙinsa, ila sima'il abyati duna sama'il ayati, a wajen jin waƙoƙi, in ana rera waƙa kaji yana jin daɗi, hankalinsa yana tashi. Ya ce to ka san wannan akwai matsala a tattare da shi. Me matsalar? Shine abin da sai na Abubakrin ya gaya mana a baya cewa dotti a cikin zuciyarsa. Iya yawan tsarkin zuciya, iya yawan sonta ga Alƙur'ani. Iya yawan dottin zuciya, iya yawan son waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe a cikin wa'annan. Ya ce wa sama'il alhani, da jin wasu muryoyi na waƙa, duna sama'il Qur'ani, ba tare da ya damu da Alƙur'ani ba, kama ƙila, kamar yadda wani marubucin Larabci yake cewa: taqra'u alayka al-khatmatu wa anta jamidun kal hajari, wa baitun min ash-shi'ri yunshadu tamilu kas-sakarani. Yace in ana karanta Alƙur'ani ko ana sauke Alƙur'ani, sai ka ga mutum jamidun, a daskare, kal hajari, kamar wani dutse, bai jin abin yana shiga fatar jikin shi, bai jin yana ratsa zuciyarsa. Ya ce wa baitun mina shi'iri, amma in za a rera wani baiti ɗaya na waƙa, yun shaɗu, da ake rerawa, tamilu kasakarani, sai ka ga yana rangaji kamar wanda ya sha abin maye, bi ma'ana ya fara ratsa shi. Fahada min aqwal adillati ala farag qalbihi min mahabbatillahi wa kalamihi. Yace to wannan ita ce babban alaman wannan zuciyar babu soyayyar Allah a cikinta, babu soyayyar maganar Allah a cikinta. Wa ta'alluqihi bi mahabbati sama'i shaytani, da kuma makalewar wannan zuciyan da jiye-jiye irin na ababen shaiɗan, kiɗe-kiɗe, waƙe-waƙe irin na shaiɗan. Saboda Bahaushe ce in baka yi sharan masallaci ba, za ka yi na kasuwa. In Alkur'ani bai ma daɗi ba, maganar Allah, to maganar wani mawaƙi na shaiɗan dole zai maka daɗi, ba za ka zauna banza ba. Wal maghruru ya'taqidu annahu ala shay, malice amma ruɗaɗɗe wanda yake ya ruɗu sai ya dinga ganin kaman akan wani abu yake, bi ma'ana yana kaman shi ya waye ne, shi yasa yake son kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na 'yan Hausa, na 'yan Americans, na saboda yana ga ya waye ne. Amma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki gama cikin Alƙur'ani, wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Allah ce ana cewa su yi imani kamar yadda mutane suka yi, sai su ce za su yi imani kamar yadda wawaye suka yi. Allah ce ala, ku saurara, innahum humus sufaha, su ne wawaye, walakin la yash'urun, sai dai ba su sani ba ne. Yace fa fi mahabbatillahi wa kalami rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama adhafu adhafi ma dhakara sa'ilu min fawaid al-ishq wa manafi'ihi. Malai ce don haka a cikin maganar Allah da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maganar Allah Maɗaukakin sarki da maganar manzon Allah sallama shine hadithan shi. Akwai wanda ba zai iya rayuwa, bai jin daɗin rayuwa in baya jin maganganun manzo Allah sallama. Abun da ya fi masa daɗi kullum ya dinga jin ana cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ma'a Babakrin wa Umar wa Uthman. Yana jin waɗannan sunaye suna tashi, Fatima bintu Rasulillah sallama, ya ji ana Fatima ɗiyar manzon Allah, to sai ya ji sanyi a cikin zuciyarsa. Ya ji ana ambaton Alhassan da Husaini, jikokin manzo Allah sallama, sai yana jin sanyi a cikin ranshi. Ya ji ana ambaton annabi ya ce kaza, manzo Allah ya hana kaza, annabi ya ce, so shi kuma a nan ne walwalan zuciyarsa da jin daɗinsa yake. Me yake haifar da wannan soyayya? Duk abin da kake so za ka ja ka, in soyayyarka ba ta zo ta nan gefen ba, to za ta tafi ta wani gefe. Akwai dole dole kowa a cikin rayuwa akwai abin da in an ambata yana jin daɗi. Akwai, sai dai na kowa ya sha bamban da na wani, kamar yadda muka yi ta ambato. Akwai wani shi iyakan abin da za ka ambata ya ji daɗi shine ya ji ana maganan giya, saboda shi kuma abin da ya kama ransa kenan, ko wani taba ko tabar wiwi, shi kuma abin da yake masa daɗi a duniya. Wani mata, abin da yake masa daɗi a duniya. Wani kuɗi, abin da yake mishi daɗi a duniya. Wani kadarori, filaye, gid, abin da yake mai daɗi. To kowa dole akwai abin da shi ya kama zuciyarsa yake masa daɗi. So yana daga cikin mafi ƙolin haƙiƙan abin daɗi shine maganar Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace a ciki akwai jin daɗi ninkin ba ninkin abin da aka ambata na fa'idodin soyayya. A baya ba mu wani babi wanda malamai suka yi ta ambaton wasu fa'idodi na soyayya. To shine yake gaya maka duk abin da za ka so to yana kasa da son Allah. A ce wannan ya mutu tsananin abin da ya fi so a duniya mulki, wannan kuma Allah, waye zai fi rabauta? Wannan ya mutu tsananin abin da ya fi so a duniya mata, in za a auna soyayyar shi 80%, 70 mata, so wannan kuma Ubangiji, wannan kuma dukiya, wannan kaza, kowa da nashi. Yace bal la hubba alal haqiqati anfa'a minhu. Yace alal haqiqa ba wata soyayya a duniya da take mafi amfani kamar soyayyar Allah. Idan wata soyayya ta biyo ta Allah Maɗaukakin sarki, la ba'sa biha, kamar yadda zai ba mu labarin ta a gaba. Wa kullu hubbin siwa dhalika batilun. Yace amma duk wani soyayya da ba wannan ba, ba soyayya akan Allah ba, batil, bar shirme ne. In an ce shirme shine abin da wanda ya yi shi ma zai dawo ya ce da bai yi ba. Abin da bayan ka yi za ka dawo ka ce da ba kai ba. Duk mulkin da za ka yi a ban ƙasa in babu Allah a ciki, to ran da nadamar mulkin ta kama ka, to nadamar baya karewa. Saboda shi abin da ya ɓata ma lokaci a nan duniya, in ka je gaba sai baka tadda alkhairi ba, to za ka yi ta nadaman wannan abin. Ko a cikin wannan current rayuwa da muke, in kai wasa da wani dama ko sai ka zo gaba kowa sai ya samu fa'ida, kai in ka rasa fa'idar daman za ka yi ta nadama ne kawai. Haka to haka kuma gaba gaba kullum gaba gaba. Shi yasa wani abun da baka yi na lahira ba, so in ka zo mutuwa za ka yi nadama mai girma ranar mutuwa. Amma bayan ka shiga rayuwar barzak, nadaman tafi wacce kai lokacin mutuwa. Bayan rayuwar barzak ta ƙare, ran da aka busa ƙaho, to nadamar za ta ninninku sama da wacce kai a duka tsawon kwanciyanka a barzak. So kullum nadama tana ci gaba.
Shi yasa Ubangiji yake kiranta hasara. In ka ji an ce hasara a cikin Alƙur'ani, ana nufin nadama, nadamar da ba za ta kare ba, ka dinga yi kenan kullum. So shine yace babu wata soyayya da tafi amfani kamar soyayya da aka gina ta akan Allah Maɗaukakin Sarki. Wa kullu hubbin siwa zalika batilun in lam yu'in alaihi. Yace in dai soyayya ba zai taimake ka akan soyayyar Allah ba, to shiririta ne. Wa yusiqil muhibba alaiha, in dai ba zai tunkuɗa mai soyayyar zuwa ga soyayyar Allah ko kuma soyayyar manzo Allah sallama ba, yace ta wannan soyayyar shirme ne. Shi yasa duk soyayyar da muke ambata kowace tana da iya matsayin girmanta. Ko mutum yana son 'ya'yan shi, amma sai muka yi magana a baya, soyayyar dole ta zama don Allah. Saboda mun ga yadda Annabi Nuhu ya haƙura da ɗan shi da suka rabu akan Ubangiji, har Allah Maɗaukakin Sarki yake gargaɗin Annabi Nuhu akan wannan yaron cewa karka tambaye ni abin da baka da ilimi akan shi, inni a'izuka an takuna min aljahilin, ina gargaɗinka karka zamanto cikin jahilai. Mun ga yadda Annabi Ibrahim ya rabu da mahaifin shi saboda soyayyar ta ƙi ta tafi daidai akan soyayyar Ubangiji, so dole ya zaɓi Allah, ya haƙura da mahaifi. To duk wanda za ka so a duniya in ya tafi akan soyayyar Allah shikenan, fa biha fa ni'mat, yayi kyau. ‘Ya'ya ne kun tafi da su a tafarkin Allah, mata ne an tafi da su a tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, dukiyarka ne kana son ta kuma an tafi da ita tafarkin Allah, ba laifi. Mulki ya tafi a tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki. So duk wannan soyayyar za ta zama abar yabo, abar yabo. Amma hatta lafiyanka in dai baka amfani da shi wajen neman yardan Allah, to sai ka yi kuka akan lafiyan, sai ka yi nadama akan lafiyan bai ma amfani ba. Duk wani ni'ima ta rayuwa ana sarrafa ta ne wajen neman yardan Allah. Ji ne, gani ne, inna sam'a wal basara wal fu'ada, Allah ya ce kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duka za a yi tambaya akai ni'imar ji, ni'imar gani. So wanda bai ji alkhairi ba zai yi nadama, wanda bai ga alkhairi ba zai yi nadama. Ba wata ni'ima da za ka amfana da ita in ba a tafarkin Allah ba za ka yi nadama. So shi yasa a fasalin gaba sai Malam ya ce muna faslun mahabbatu zaujat. Wannan fasalin zai magana akan son mataye, matan aure, ko matar da zaka aura ko matar da kake aure kuna tare da ita, shi kuma ya matsayin wannan soyayyar yake a shari'ance. Wa amma mahabbatu zaujati fala lawma ala muhibbi fiha. Yace amma shi son mata na aure babu zargi akan mai wannan soyayyan cikin wannan soyayya. Bal hiya min kamalihi. Yace wannan soyayya tana daga cikin kamalar ɗan adam, tana daga cikin kamalar mutum, saboda soyayyar ita Ubangiji ya ba da ita ne don ta katange ka daga shiga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. So duk abin da zai kare ka ya nisantar da kai daga zuwa ga wanda Allah ya hana, so son wannan abun abun yabo ne, yana koma zuwa ga son Allah Maɗaukakin Sarki ne. So in ka karanta son iyalinka, to kana buɗa ma kanka ƙofa ta Allah yake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin shi Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, da Ubangiji ya halitto muku daga kawunanku, bi ma'ana nau'ukanku, jinsinku, masu magana irinku, masu hankula irinku, wanda za ku tattauna da su, azwajan, mataye ko mazaje, litaskunu ilaiha, Allah ce saboda ku samu nitsuwa zuwa gare ta. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma Allah ya sanya mawadda, soyayya a tsakaninku, wa rahama, da tausayi, wanda Yana daga cikin abin da malamai suke kafa dalili da shi cewa auren dole babu shi a musulunci, saboda Ubangiji sai da ya amci mawaddatan wa rahama, sannan kuma hadisan manzo Allah sallama suka ƙara tabbatar da rashin ingancin shi. Allah ce inna fi dhalika, lalle a cikin haka laayatin, akwai abun ɗaukan darasi, liqaumin yatafakkarun, ga mutanen da suke masu tunani. Yace faja'ala almar'ata sakanan lirrajuli, sai Allah ya ce ya maida mace ta zama nitsuwa ga namiji. Yaskunu qalbuhu ilaiha, zuciyar shi zai natsu zuwa gare ta. Waja'ala bainahuma khalisal hubbi, kuma sai Allah ya sanya tsakanin miji da matar shi, sai Allah ya sanya khalisal hubbi, shine tataccen soyayya, tatacciyar, ba soyayya gurɓatacciya ba, ba soyayya wacce akwai abin da aka ɓoye a cikinta ba, zallan soyayya. Me ake nufi da zallar soyayya? Ya ce wa huwal mawaddatul muqtarinatu bir rahmati, ita ce duk soyayyar da ta haɗu da tausayi, to ita ake kira tatacciyar soyayya. Soyayyar da akwai tausayi a cikinta, yana son ta yana tausayinta. Amma wacce yake son wata ta hanyar haramun baya tausayinta, ita ma ba ta tausayin shi. Kowa kawai yana ƙoƙarin ya jefa ɗan uwansa cikin haɗari ne, cikin fitina wacce take mai girma. Ko yadda za ka san ba soyayya ba ce khalisa, da wanda yake a matsayin farka ga wata yana neman ta neman banza, ko watan wata rana da za ta haihu sai wani ya yi addu'a ya ce ɗankin nan Allah ya sa ya gado wane, sai ya faɗi wancan, za ta ce ba amin ba, ko ba za ta taɓa so ba. Saboda me sa? A zuciyanta kai ba kowa ba, na banza ne. In a fili ne tana ce maka masoyi, to amma a zuciya kuma kai mugu ne a wurinta. So kun zama munafukan juna kenan ko? Kai ma ka ce mata masoyiya, amma kuma da za a zo a ce aure ta, za ka ce Allah ya kiyaye, saboda kana ɗaukan ta banza. Da za ka haifi ɗiya kai ma sai a ce kai Allah ya sa ɗiyankan nan ta gado wance, so ranka zai ɓace, za ka ji damuwa da ɓaci rai saboda kana ɗaukan wancan mutumiyar banza. So wannan babu khalisul hub a cikin wannan. Amma matar mutum yana son ta yana tausayinta, in ba ta da lafiya hankalinsa zai tashi, kai ta asibiti, zai biya kuɗin magani, zai yi kaza, zai yi kaza ko. So amma wancan soyayya ta bayan fage sai dai ta kwakuli abin da yake dole dole ranka baya so ko. Sannan kai ma haka duk hidimar da za ka yi babu tausayi a tsakankaninku. So wasu malamai a ƙarƙashin fassarar wannan aya suna cewa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, sai su ce a farkon aure mawadda, a ƙarshen aure ar-rahama, tausayi. Malamai suka ce wannan kuskure ne. Shi aure a bisa tsarin musulunci tun daga day one soyayya da tausayi ne. Tausayin juna ne da soyayya yake gina shi. Haka kuma har illa ma sha Allahu, wannan soyayya da tausayi din shi zai ci gaba da gudanar da shi. Kamar yadda zai zo a gaba za mu ji yadda zai kawo muna wanda manzala sallama ya tausaya musu saboda tsananin soyayyarsa ga wata, amma kuma da ta ce ba ta son shi, annabi sallama bai tilasta mata ba. Ya nemi ta yadda ta aure shi, ta nuna ba ta son shi, sai aka bar kowa ya yi tafiyan shi, shi sai dai ya haƙura. Saboda me sa? Dole a samu mawadda wa rahama. Yace wa qad qala ta'ala uqayba dhikrihi ma uhilla lana minan nisa'i wa ma hurrima minhunna. Malai ce in ka duba lokacin da Allah ya koro matan da suka halatta a aura, ya kuma koro bayani akan matan da suka haramta a aure su, yana gama bayani a kansu sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuridullahu liyubayyana lakum, Ubangiji yana so ya muku bayani dalla-dalla dangane da abin da ya shafi auratayya. Wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum, kuma Ubangiji yana son ya ɗora ku akan hanyoyi tsarin rayuwar mutanen kirki da suka gabace ku, annabawa da salihai.
So ashe shi auratayya tun a zamanin farko matafiya ce wacce take ta kirki, da shi ne al'umma suke ginuwa, suke yaɗuwa. Ko in aka cire wannan soyayya na aure tsakanin miji da mata, to duniyar ma tsayawa za ta yi cak, ba za a sake ginuwa ba. In kuma aka ƙaru ba ta hanyar auratayya ba, to ƙaruwan ba zai zama alkhairi ba, fitina ne zai ta ƙaruwa a ban ƙasa. So shine Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yahdiyakum sunan alladhina min qablikum wa yatuba alaikum. Allah ya karɓa tubanku, Allahu alimun Hakim, Allah mai ilimi ne kuma gwani ne a cikin tsarin shi. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, shi Ubangiji yana so ne ya ɗora ku, ya tsara ku akan tsarin da za ku samu tuba da gafara daga gare shi. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, Allah ya ce amma su kuma wanda suke bin shawa, shine wacce su suna kallon kwalliyar duniya ne kawai. Almaniyun, 'yan duniya ko wanda suke su ne ƙasashen da suke ga sun ci gaba sun waye, saboda su iya abin da tabarau ɗinsu yake ganin musu rayuwar duniya. Shi kuma Ubangiji yana ganin wa ɗan adam ba daga wannan rayuwan shi kenan ba, in ka gama wannan akwai wata a gaba. Ba a nan rayuwan ne kawai ɗan adam yake son ya ji daɗi ba, a'a, a barza kana son ka ji daɗi. Kuma ko tsayin rayuwan zaka kwatanta, inda za a ce dole a bar wa ɗaya hidima a maɗaya, ai wannan ya kamata a haƙura da ita, saboda in tsayi ma za a kwatanta. Ana lissafin shekaru dubbai wasu suna ƙasa, ɗaruruwa wasu suna ƙasa. Shi kansa littafin da muke karantawa muna maganan marubucin yana kwance a ƙasa yanzu, ana maganan shekara 700 da mutuwan shi, muna karanta rubutun shi. So kaga ashe wacce take gaban tana da tsayi, inda haƙuri da ɗaya ne dole, to da dole wannan ɗin ne za a haƙura da ita. So shine Ubangiji yake magana su 'yan duniya wanda su duniyar kawai suke kallo, su kuma abinda suke so, wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima, su kuma suna son ku karkata daga tsarin da Ubangiji ya yi muku, mailan azima, karkata wanda yake mai girma. Shi yasa a koyarwansu in ba wanda yake da tarbiyya ba, sai har mace ta fara fahimtar kamar namiji abokin adawanta ne, ko mai tauye mata haƙƙi ne, mai danne mata ‘yanci ne. Akwai wani ɗan gaba-gaba da zai fara faruwa tsakanin maza da mata. Bayan kuma shari'a na ƙoƙarin ya gina mawaddatan wa rahama ne, tausayi da soyayyar juna. So shine Allah ya ce su wanda suka bi shawar duniya, abinda suke son ku da shi an tamilu mailan azima, suna son ku karkata ne, karkata wanda yake mai girma. Don haka sai a hurewa mata kunne, kowa sai wayi gari bai san hakkin shi ba. Namiji an cire haƙƙoƙan shi ya watsar, baya ɗauka akan mata, mata ba sa haƙƙoƙansu akan mazaje. Daga nan al'ummar da za ta taso a ƙarƙashin irin wannan zamantakewa sai yadda Allah ya yi. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, shi Ubangiji yana son ya sauƙaƙa muku ne, ya ba ku tsari mai kyau, rayuwa mai kyau. Wa khuliqal insanu da'ifa, Allah ya ce domin shi ɗan adam an halicce shi da'ifan, yana da rauni. In zaka tattaro halittun da Ubangiji yake da su, ɗan adam yana daga cikin masu rauni. Ka dubi manyan duwatsu, ina zaka haɗa su da ɗan adam? Ba za ka haɗa su ba. Ka dubi girman sama, ina za ka haɗa ta da girman mutum? Ka dubi ƙasa yadda take ɗaukan mu gaba ɗaya da matattunmu da rayayyunmu. Ababe waɗanda suke sun fi ƙarfin ɗan adam, ruwa, iska, duk ya fi ƙarfin mutum. Mutum yana daga cikin mai raunin halitta. Amma kuma a cikin dukkan halittun ba mai jara'a ya saba wa Allah sai ɗan adam da aljan. Sammai da kassai suna dutinsu yadda Ubangiji ya sa su, ko daidai da mithkala zarra ba su yadda su kauce. Rana da wata suna tafiya akan aikin da aka ba su, ba su yadda su kauce ko su ɗaya. Amma shi ɗan adam shine mai rauni, bai da ƙarfi, amma kuma shine wanda yake mai jara'a, yana saɓawa wa Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. ذكر سفيان الثوري في تفسيره عن ابن طاووس عن أبيه. Yace Sufyanu Thauri ya ambata cikin tafsirin sa ga wannan aya Kana idza nazara ila nisa lam yasbir. Yace ayan tana nufin wa khuliqal insanu da'ifa, an halicci mutum mai rauni, shine in ya ga mata baya iya haƙuri. Shi haka ya fassara, shine raunin da yake da shi. Wa fi sahihi min hadithi Jabirin ani Nabi sallallahu alaihi wa sallama, cikin hadithin ingantacce daga Jabir daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, annahu ra'a imra'atan fa'ata Zainaba faqada hajatahu minha. Manzo sallama ya ga wata, sai ya dawo ya taho zuwa ga matan shi Zainaba, ya biya bukatansa daga gare ta. Wa qala, manzo Allah ya ce, innal mar'ata, lallai ita mace, tuqbilu fi surati shaytanin, takan fiskanto a surar shaiɗan. Fa idza ra'a ahadukum imra'atan fa'ajabathu, in ɗayanku ya ga wata mata ta ɗau hankalinsa ta burge shi, falyati ahlahu, to ya zo wa iyalinsa, fa inna dhalika yaruddu ma fi nafsihi, hakan zai kore ya mayar da abin da ke cikin ran shi. Wannan cewa mace tana fiskantowa a fiskan shaidan, bi ma'ana shaidan yana zayyana ta, zai ƙawata ta, musamman cikin abin da Ubangiji ya yi wa ɗan adam katanga, katangar ma ta zama mai ƙarfi, wanda Allah cewa kar ka kusanci abun, bai ce kar ka aikata ba. Wala taqrabu zina, kar ku yi kusa da zina. So shaidan shi kuma a nan ne zai fi hayyaza, ya zaburar, ya harzukar da shawanka yadda zai kusantar da kai zuwa ga na haramun din. Shi yasa wani sai ga yana da iyalin ma biyu, uku, amma sai je yana neman wacce bata kai su komai ba a waje, saboda me yasa? Shaidan ya ƙawata mishi wancan. Kamar yadda muka ambace da shaidan ya ƙawata wa Annabi Adam da Hawwa itaciya ƙwaya ɗaya, Allah ya ce kar su ci cikin gidan aljanna. Amma itatuwan da ke gidan aljanna la tu'addu wa la tuhsa, masu yawa, duk aka ce su ci ragadan haifi shaituma, ku ci a bisa yalwa, ba limit, yadda kuka ga dama. Amma ƙwaya ɗaya ne, wala taqraba hadhihi shajara, ɗayan can kar ku kusance ta. Amma duk shaidan sai ya zayyana musu ɗayan, ya kautar da hankulansu daga kan duka wayancan masu yawa masu daɗi ɗin, sai da suka ci wannan guda ɗaya ɗin, wanda har ranar tashin alkiyama Annabi Adam sai ya gaya wa 'ya'yan shi bani Adam, in suka zo neman ya nema musu ceto a yi hisabi, sai ya ce musu a yau yana ta kanshi ta kanshi, bai sanya zai kare ba, saboda wancan itaciya da aka ce kar ya ci, kuma ya ci wannan itaciya ɗin. So don haka shine takan zo a suran shaiɗan, bi ma'ana shaiɗan yakan zayyana ta ya ƙawata ta ga mutum. Ya ce fa fi hadha hadithi, a cikin wannan hadithi, iddatu fawaid. Mala ya ce akwai fa'idodi masu yawa a cikin hadithin nan. Minha, daga cikin fa'idar, al-irshadu ila tasalli anil matlubi bi jinsihi, kama yaqumu at-ta'amu makana at-ta'ami wa ath-thawbu maqama ath-thawbi. Mala ya ce a ciki akwai fa'idodi masu yawa. Daga ciki shine akwai kana iya ƙosar da kanka da wani abu a madadin wani shi, a madadin waninsa. Shine idan kana da iyali mace, to idan shaiɗan ya ƙawata wata, to ka dawo zuwa ga iyalinka, sai ka biya buƙatan shawanka gare shi, shikenan ka kore wancan ƙofa ta shaiɗan. Yace kama ya qumu ta'amu makana ta'ami, kamar yadda abinci yake zama a matsayin abinci. Idan baka da lafiyayyen abinci, watakila baka da naman kaza, ko in ka je ka samu gwaza ko rogo, in ka ci ka ƙoshi, ba ka riga ka ƙoshi ba, shikenan ba ruwanka da wancan kazan, dama ciki ya cika ne kawai, iya daɗin a baki ne. Wannan haramun ne, amma mai daɗi. Kai baka da shi, sai ka je ka nemi halal mara daɗi, sai ka cika cikin ka fam, shikenan wancan bai da wurin shiga, yanzu ka ƙoshi da wancan. Shi yasa kowane abu idan Ubangiji ya ce na hana ku kaza, sai ba ku wani makwafin shi. Ana jaraba haƙurinka ne, ana jaraba haƙurinka ne. So shi yasa sai ya halatta muku auratayya, sai ya haramta muku yanda ba na aure ba. Sai in ka gaza haƙuri, sai kai ta bin wanda ba na auren ba, kuma ba za ka ƙoshi ba har abada. In za a barka a ce za ka yi shekara 300, kullum sai ka sake buƙata. Yin da kai jiya ba zai kosar da kai ba, na gobe ba zai kosar da kai ba. Abin da zai kawo ƙarshen lamarinka in baka tuba ba shine shiga kabari. A nan kan dole ka haƙura.
So shine ya ce kamar yadda abinci yake tsayawa a matsayin abinci. Yace wa min hal amru bi mudawati al-ijabi bil mar'ati al-muwarrithi li shahawatiha bi anfa'il adwiyati wa huwa qada'u watarihi min ahlihi. Yace daga ciki zaka fahimci ashe akwai maganin abin da mace take haifar wa ɗan adam na sha'awa, akwai mafi amfanin magani shine ya koma zuwa ga iyalin shi biya bukatansa. Yace wa zalika yanqudu shahawatahu laha, wannan zai warware mishi wannan sha'awar da yake da ita. Wa hadha kama arshada almutahabbaini ila nikahi, ya ce kamar yadda Annabi sallama ya shiryar da masoya guda biyu, kana son wance tana son ka, manzo Allah ya ce ku yi aure kawai. In kuka yi aure shikenan kun magance, in ba ku yi ba kuka ci gaba sai a samu ƙofar fitina. Kama fi Sunan Ibn Majah marfu'an, ya ce kamar yadda ya zo a cikin Sunan na Ibn Majah, ya ce lam yura lil mutahabbaini mithlun nikahi, ya ce ba a taba ganin wani abu ga masoya guda biyu da zai zama mafi amfani kenan ko mafi zama magani gare su kamar aure ba, su yi aure inda suna da soyayyar juna. So wannan shine abin da Bale ci gaba da kawo muna dangane da akwai ababen da ɗan adam zai so su a duniya, amma soyayyarsu tana komawa zuwa ga soyayyar Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da Ubangiji ya mallaka maka na ni'imar duniya, to ka yi ƙoƙari ka amfanu da shi wajen ya tsare ka daga saɓawa Allah da kuma wajen ya samar maka da fa'ida ta lahira. Ta wannan abun ka more shi, in dukiya ne, in lafiya ne, in mata ne, in 'ya'ya ne, in ko menene, iyakacin amfanin kowane abu a duniya kenan. Na farko ya tsare ka daga saɓawa Allah, na biyu ya kuma jawo maka wani fa'ida ta lahira. Amma duk yawan abin da ka samu a duniya sai bai hana ka saɓon, bai tsare ka daga saɓawa Allah ba, to la fa'ida tafi, ba wani fa'ida a cikinsa, ko kuma bai taimaka maka wajen samun jin daɗinka na nan gaba barzak da lahira ba. So wannan abin shine ake kiransa abin hasara da nadama. Ababen da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansu, wayanda muka yi kuskure a cikin karatu Allah ya gafarta mana. Allah ya nuna muna daidai ya ba mu ikon bin daidai a duk inda yake. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.